الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu na Haƙiƙatut Tauhid, wanda littafi mai albarka da yake magana akan abin da yake tsantsar tauhidi, tauhidin da yake wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsawon shekara 10 yana karantar da shi kafin ma a shiga sha'airul Islam, ɓangaren shari'o'in addinin Musulunci, domin shi ne ginshikin addini gaba ɗaya. Idan ya dasu a cikin zukata, to kuma dukkanin abin da ya shafi sha'airar Islam za a karɓe su, za su tabbata kamar yadda ya kamata. Mu'azu dan Jabal radiyallahu an, lokacin da manzo sallallahu alaihi ya aika shi Yaman, ya ce: "Falyakun awwal ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Ya kasance farkon abin da za ka kira su zuwa gare shi shine tauhidi, su shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Sai ya ce: "To fa inhum ada'uka lizalika fa a'limuhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi yawmin wa layla." Idan suka yi maka biyayya akan wannan, sai ka sanar da su sallah guda biyar a rana, sannan zakka da sauransu. Wanda shine tauhidi. A cikin almabahas thani da muke magana akan sa shine tasdiqun nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma akhbara, gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya ba da labari. Mun ji misalai na ayoyin Alkur'ani da hadisai da suke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk abin da yake faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wahayi yake faɗa, ba abin da yake daga gare shi wannan zancen yake fita ba. Abin da za mu tashi a kansa, malam ya kawo cewa waruya Turmuziyu fi Sunan wa Ibn Abi Hatim fi tafsirihi. A Turmuzi ya rawaito a cikin Sunan da kuma Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa, wal Hakim fil Mustadrak, haka ma Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak, wa Daraqutni fil Ilal, Daraqutni shi ma ya kawo a cikin Al Ilal, wa gairuhum, da wasu su dai daga cikin malamai magana da min hadisi Ali radiyallahu an, a cikin hadisin Aliyu radiyallahu anhu, anna Aba Jahal qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Inna la nukazzibuka walakin nukazzibu bima ji'ta bihi." Yace: "Hakika mu ba ma ƙaryata kai ma'aikin Allah, sai dai muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne." Su kansu sun sallama, sun san manzo Allah mai gaskiya ne, mai amana ne, da kansu suka yi masa laƙabin Al'amin, abantacce mai amana, saboda mai gaskiya ne, mai amana ne, mai kamewa ne, tun ka a turo shi a matsayin annabi. To shi Abuja da ya samu Annabi yake cewa: "Ba ma ƙaryata ka ya ma'aikin Allah, sai dai muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne." To fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da cewa: "Fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun." Hakika su kafirai ba sa ƙaryata ka ya ma'aikin Allah, sai dai azzalimai, kafirai kenan, suna su suke ƙaryata ayoyin Allah. Su ne walakin azzalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai kafirai azzalimai su suke jayayya ga ayoyin Allah. Don akwai inda ake kiran azzalimai kafirai, za a kira su da azzalimai. Inna shirka la zulman azim wal kafiruna humuz zalimun, da ana nufin kafirai kenan, saboda wada ushai fi gairi mawdi'i, sanya wannan al'amarin da suke ba a mahallinsa ba, ta hanyar bauta wa wani Allah wanda bai cancanci a bauta masa. Adalci shi ne a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da komai wajen bauta. Bangaren abin da ya shafi roƙo, a roƙi Allah, hadisai sun tabbatar da wannan. Ma'ana fa iza sa'alta fas'alillah, duk roƙon da za ka yi ka roƙi Allah maɗaukin sarki. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako, nemi taimako da Allah subhanahu wataala, ma'ana a wajen Allah subhanahu wataala.
Sannan haka in neman agaji ne, ga Allah ake neman agaji, in neman taimako ne, a wajen Allah ake neman taimako, da sauran irin waɗannan abubuwa. To a cikin wannan aya, shi Abu Jahal yake cewa bayan Allah da ya yi magana ga manzo Allah, sai Allah ya saukar da cewa ba sa ƙaryata ka, sai dai azzalimai da game da ayoyin Allah ne suke jayayya. Walaqad wada'atin nubuwata amama imtihanatin kathira fasila fatabayyana fi kulli marratin sidqun nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma akhbara bihi an rabbih azza wa jalla. Wa min bayni hadhihi al-imtihanat allati hiya dalail an-nubuwa al-bahira al-wadihat ma yali. Mala yake cewa hakika an sanya annabta a gaban abin da yake imtihanatin kathira, shine jarabawoyi masu yawa. Tunda dama an ce ashaddul bala al-anbiya summa al-amsal fal amsal. Mun karanta hadisin abba, wanda suka fi kowa shiga cikin tsanani da bala'i da jarabawa su ne annabawa, sannan wanda suke kwatankwacin su, sannan wanda suke kwatankwacin su a imani da tsoron Allah. Gwargwadon imanin mutum, gwargwadon jarabawa da za ta same shi. Yubtalu rajulu ala hasbi dinihi, ana jarabtar mutum ne a gwargwadon addininsa, kuma gwargwadon imaninsa, gwargwadon takawarsa, gwargwadon yadda jarabawa za ta kunno masa kai, gwargwadon yadda jarabawa za ta dinga zuwa masa. Saboda imani yana da ƙarfi, in ta zo wannan takawa ɗin da tsoron Allah da imanin sai su yi faɗa da wannan abun da ya zo masa na jarabawa, sai imanin ya galaba a gaba, sai ya samu nasara daga ƙarshe, sai ya zama to ya yi nasara akan jarabawa da Allah ya masa, ya tsallake jarabawa, ya ci jarabawa, ya gama lafiya. Amma wani aka jarabce shi da wani abun wanda imaninsa bai kai ba, to ba zai iya ɗaukar wannan ba, sai ya ridda, sai ya bijire, sai ya kafirci. To anan ma sai aka ce mala yake cewa an sanya annabta ta zamto a tare da ita akwai jarabawoyi masu yawa, wanda a cikinta wani lokacin ake bayyana ko kuma dukkan gaba ɗaya waɗannan jarabawa da ake saukawa manzo sallallahu alaihi wasallam tana bayyana abin da yake gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa. Ya ce a cikin waɗannan jarabawoyi an bayyana abin da yake dala'ilin nubuwa, alamomin annabta, abin da yake nuna cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne, wanda suke a fili ƙaɗa'an, babu abin da yake kokwanto ko shakka cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya bada misali daga ciki, inda man tasara al-faras wa hum ubadu awthan ala rumi wa hum ahlu kitabi Falastin fi Falastin, fa fariha al-mushrikuna fi Makkah wa tawa'adu al-muslimina bi masiri kamasir rum, fasa zalika al-mu'minina, fa anzalallahu qawluhu ta'ala, fa anzalallahu qawluhu ta'ala. Daga ciki sai yake cewa nasarar da alfaras suka yi su ne masu bautar gumaka a Rum kenan, lokacin da mutane ne wanda suka kasance ahalul kitab, ma'abota littafi, Yahudu da Nasara kenan, a Falastin suke. Mushrikai sun yi nasara a garin Makka, sun yi farin ciki a garin Makka, kuma sai aka yi wa musulmai alkawarin cewa za su samu nasara kamar yadda Rumawa suka samu nasara. Kuma hakan sai ya munana wa muminai a wannan lokaci nasarar da wannan Yahuda suka yi. Amma sai Allah ya saukar da cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, wa yawma idhin yafrahu al-mu'minu bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. Bayan alif lam sai Allah ya ce an samu nasara akan Roma, mutanen Italy kenan. Duk shirin su, duk makircin su, dama za ga mutane ne wanda suke ƙwararru wajen yaƙi da kuma ƙwarewa wajen ƙera makamai. Amma duk da haka, saboda imani da Allah da kuma abin da yake takawa, sabai suka ce mu mun kasance fa ba ma yin yaƙi ne saboda yawan mu ko ƙarfin mu, muna yin yaƙi ne saboda imanin da tsoron Allah mu, sai mu samu nasara. Sai Allah ya shiga cikin lamarin ya ba mu nasara. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, su ne ɓangaren abin da ya shafi muminai.
Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Nawa ne daga cikin ƙungiya za a ganta wacce take kalila kaɗan, amma ta samu nasara, ta samu galaba akan ƙungiyar da take mai yawa da izinin Allah. Saboda tsoron Allah da takawa shi yake musu jagoranci a cikin dukkanin lamarinsu gaba ɗaya. Domin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffiru ankum sayyi'atikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka ji tsoron Allah, takawa kenan, to za a sanya muku furqani, abin da yake rarrabe muku abu mai kyau da mara kyau, abin da yake tsoron Allah da wanda yake ba tsoron Allah ba, abin da yake biyayya Allah da wanda yake saban Allah. Duk wannan takawar ita ce ma'ana alfurkan, wanda zai rarrabe, za ta rarrabe abin da yake mai kyau da mara kyau. To bayan da ƙarshe sai aka ce a lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Ai al'amari yana ga Allah dama min qablu, kafin wannan da kuma da bayan wannan, duk al'amarin Allah ne subhanahu wataala. Yansuru man yasha bi nasri, ma'ana yansuru man yasha, Allah madaukin sarki yana taimakon wanda ya so, shine bi nasrihi yansuru man yasha, yana taimakon wanda ya so da wannan nasarar tasa. Wa huwa al-azizur rahim, kuma shi magwayi ne mai jin kai, ma'ana mai rahama. Alƙawarin Allah sai ce wa'adallah la yukhlifu Allah wa'adahu, Allah baya saba alƙawarinsa, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ne ba su san haka ba. Allah ya alƙawarin zai taimaki addininsa da muminai gaba ɗaya. Idan ka ga ba a taimake su ba, to lokaci ne bai yi ba. Idan lokacin ya zo za a taimake su, sai dai gaggawa ta ɗan adam kafin abin ya zo zai ta ƙaguwa da kuma fatan abin ya faru. Watalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam hazihi ayat, saboda haka sai manzo Allah ya karanta waɗannan ayoyi, fastabshara biha almuslimun, sai musulmai, ma'ana musulmai suka bushara da su waɗannan ayoyi. Wata kahama biha alkafirun wa sakhiru minha, su kuma kafirai suka yi bakin ciki, suka yi izgili daga waɗannan ayoyi da aka karanta. Falaisa hunaka abadan min ad-dalaili ma yadullu ala anna ruma al-munhazimin satatahawwalu hazimatuhum ila nasr. Yake cewa saboda haka ba a samu abin da yake dala'il, dalilai da suke nuna cewa su Rumawa wannan abin da yake nasara da suke da ita za ta koma zuwa nasara, wannan a zuwa rashin nasara a rusasun da aka yi ba zai dawo ya koma zuwa ga samun nasararsu ba. An riga an samu nasara a kansu. Annan nasarar Qur'ani qad haddada al-mudda, kuma nasara ta Alqur'ani da aka faɗa ta iyakance lokaci, tunda an ce mai fi bid'i sinin, aka ce fi bid'i sinin. Kuma malamai suka ce wal bid'a ma baina salas ila tis'a, aka ce al bid'a shine abin da yake tsakanin 3 zuwa 9.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Albid'u tsakanin daga 3 zuwa 9. Bal walaqad ja'a al-khabaru bi sigatin la taqbalu ta'wil, ya ce kai labari ma ya zo da sigar da babu abin da yake ba zai karɓi tawili ba, abu ne a fili, tunda Allah ya ce wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakin aktharan nasi la ya'lamu. Wa ma marrat 7 sanawat hatta tahaqqaqa wa'ada Allah wa farihal mu'minun. Kaga wa'ada Allah aka ce shekara 7 ba su wuce ba sai da alƙawarin Allah ya tabbata, Kuma muminai suka yi farin ciki, tunda an ce wa'adallah la yukhlifu Allahu wa'adahu walakin aksarun nas la. Alƙawarin Allah, Allah baya saba alƙawarinsa, sai dai da yawa ne daga cikin muminai ba san hakan ba. To wannan shine abin da ya tabbata na mu'jiza da gaskiyar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wa muminai bishara cewa za a yi galaba akan Rumawa, kuma ba a wuce, tunda an ce fi bid'i sinin, a cikin shekara 3 zuwa 9 shine bid'i din, kuma wannan shekara taran ba su wuce ba sai da alƙawarin Allah ya tabbata, muminai suka yi farin ciki. Wa zahara sidiqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma gaskiyar manzon Allah ta bayyana. Ikhbaruhu, abu na biyu da yake nuna gaskiyar manzo sallallahu alaihi musamman a cikin abin da yake ba da labari. Ikhbaruhu sallallahu alaihi wasallam an umurin gaibiya kathira lam tahdus fi asrina wa waqa'at kama qala alaihi salatu wassalam, bal wa mashtaharat illa fi asrina hadha. Fa min alladhi akhbara biha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yawma la ajhiza bahasun ilmi wala ta'irat wala akmarun suna'iyya. Yake cewa ba da labarin manzo sallallahu alaihi akan al'amura na gaibi masu yawa wanda ba su faru ba ma wasu daga ciki sai a zamaninmu na yanzu. Tun wancan lokacin manzo Allah ya faɗa, amma kuma abun sai yanzu yake faruwa. Ga wanda suka karanta a tarihi da hadisai za su ga cewa manzon Allah ya ce kaza kaza zai faru, amma abun bai faru ba sai a yanzu muke ganin sa. Kuma abin da ya shahara, wasu abubuwa sun shahara a zamaninmu wanda sun zo yanzu suna ta faruwa, suna ta faruwa. A lokacin da manzo Allah ya ba da labari, babu abin da yake na'urori da za a yi bincike na ilimi, babu abin da yake jirage, babu abin da yake za a yi bincike akan wannan. Kamar misali a labarin da ya bayar cewa za a samu ƙarshen zamani yaksurul haraj, alharaj, haraj shine yawaitar kashe-kashe da kuma kashe mutane ba tare da wani hujja ba, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani haƙƙi ba. Ya ce za a zo lokacin da wanda aka kashe da wanda ya kisa bai san menene dalilin yin kisan ba, shi wanda bai san me yasa a yi kisan ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, kawai an wayi gari an kashe shi ba hujja. Duk wani alama ce da manzo Allah ko kuma labaruka ne da manzo Allah ya ba da labari kuma suke faruwa. Ga abin da ya bayar na labari cewa aka ce dan adam yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Dan adam ana tattara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana digon mani. Sai aka ce summa yakunu alaqatan mithla zalik, sannan ya kasance gudan jini misalin hakan kwana 40 din, sai ya zamto kwana 80 kenan. Summa yakunu mudghatan mithla zalik, sannan ya kasance gudan tsoka kwatankwacin haka kwana 40 din, sai ya zamto kwana 120, wata 4 kenan. Summa yarsalu ilaihi malak, sai a aiko masa mala'ika, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa masa rai a daidai wannan lokaci. Wa yu'maru bi arba'i kalimati, ya umarce shi da kalmomi guda huɗu. Na farko bi katbi rizqi, ya rubuta arzikinsa. Aka ce arziki ya ƙunshi komai, tun daga kuɗin da zai samu, abincin da zai ci, ƙwayar shinkafa da zai ci, masara, dawa da waye, da ruwa, drop na ruwa wanda zai sha, sai ya cinye shi gaba ɗaya zai bar duniya, sai ya samu wannan abu. In dai ka ga ba ka samu abu, to dama Allah bai kaddara yana cikin arzikinka ba, to sai ya kuskure maka. Domin duk abin da za ka samu la ya kuɗi ka baya kuskure maka, sai ka same shi kafin ka mutu. Ko mara lafiya ne lokacin da yake kwance a gadon asibiti, za ga ana ƙara masa ruwa, ana ƙara masa ruwa. To akwai daidai lokacin da zai zama ya gama shan ruwansa na duniya, sai ruwan ya tsaya cak, ayi ayi ya ci gaba da shiga ba zai shiga ba, iya arzikinsa kenan, ba wani ruwa da zai sake shiga jikinsa ko da ɗigo ɗaya ne. To daga nan kuma za a ɗauke ransa, ya gama cinye arzikinsa. To shine bi katibi rizki, mutum zai rubuta arzikinsa, kowa da arzikinsa, kuma ba ka mutuwa sai ka cinye arzikinka. Wa ajalihi, da ajalinsa, kowa sai ya cin ma'ana ajalinsa ya kare sannan yake mutuwa. Ko me za a yi, idan ƙarshen mutum bai yi ba, ba zai mutu ba. In dai har ya mutu, to dama Allah ya kaddara ranar zai mutu. Ko da wanda ya zo ya kashe shi da makami, da ya yi jinkiri, da ya yi haƙuri, to dama ba zai tsallake wannan sakannin ba, wannan lokaci. Shi ya gaggawa ga abin da yake ikon Allah.
Dama zai mutu, mutuwar dama guda ɗaya ce, sai dai sababi yana da yawa. To shine wa ajali wa amalihi, da aikinsa, kowa da irin aikin da ya fi karkata a kansa, wani na alkhairi, wani na sharri. Kuma dama an ce kowa zai zamto an ma'ana an ɗabi'antar da shi akan abin da aka halicce shi don wannan dama. Shine mutum za ga insha Allah yana yawan aikata alkhairi, to dama dan ɓangaren ne aljanna ce makomarsa insha Allah. Za ga rayuwarsa ya tafiyar da ita, ya karar da ita alkhairi, to dama dan haka yake kaddararsa shine aljanna. Shi kuma wanda yake mai sako, wanda yake aikata sako da abin da yake ba daidai ba, za ga ya karkata wajen sako kullum, dama kaddararsa wuta ce, an rubuta masa wannan. Shine amalihi. Sannan wa shaqina aw sa'id, dan aljanna ne ko dan wuta ne, dan aljanna ne ko dan wuta ne, Allah ya kaddara. Duk a cikin mahaifiya aka yi wannan, aka turo mala'ika ya wannan. Kaga umurin gaibiya ne, al'amari ne na gaibi, ba wanda ya sani, manzo Allah ya ba da labari. Kuma yanzu zamani ya zo da cewa ana ta bincike, ana ta ganowa. Da duk babu wannan na'urorin da za a bincike a gano a ce za a haifi yaro wata kaza, a wata lokaci rana kaza za a haife shi, ko dai bayan sati 2 ko kafin sati 2. Wannan binciken da aka yi, kuma ana iya bincike ko dai a dace da daidai ko a kuskure, ba lallai sai an dace da daidai ba, tunda hasashe ne da ilimi ne da aka samu za a haifi namiji ko mace sai a faɗa. To amma kuma ba a isa an faɗi cewa adadin wannan mahaifar, wa ya alamu ma fil arham da Allah ya faɗa, Allah ya san abin da yake cikin mahaifa duk gaba ɗaya, abubuwan da ta ƙunsa. Shi ne za ta haifi 'ya'ya maza adadi kaza wannan mahaifa, za ta haifi 'ya'ya mata adadi kaza wannan mahaifa, ba wanda ya san wannan sai Allah. Sannan za a san cewa ita wannan mahaifar ga yanda take, ma'ana za ta haifi, za ta haihu ko ba za ta haihu ba. Akan iya bincike, a je a yi bincike, a yi gwaje-gwaje, a yi waye, a ce mace ba za ta haihu ba, a ce ai an yanke ƙauna ma, duk wani bincike da aka yi ya tabbatar da cewa ba za ta haihu, daga baya kuma sai ta zo ta haihu. To duk wannan ilimin Allah ne, kuma abin da ya shafi al'amari ne na gaibi da maza Allah yake ba da labari, kuma suke zuwa suna faruwa a hankali hankali. Daga ciki na gaba misalin da aka bayar shine maza Allah sai ya kasance ya yi magana cewa iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya lallage a cikin ƙwaryar ɗayan ku, fagasiluhu sab'an ulahunna bitraf, a wanke shi so bakwai. Wannan ƙwaryar da kare ya sha ruwa a ciki, a wanke ta, a wanke ta so bakwai da ruwa. Na farko a sa ƙasa, a cakuɗa ƙasa, wa fi ruwa thamina, wata ruwa bitraf, a cakuɗa na takwas ɗin ko na farkon da ƙasa, a cuccuɗa, a wawanke. To sai a yi ta ɗaurewa, a ɗaure, a ɗaure har su bakwai. To wani kafiri da Allah ya nufi ya shiryu, to sai ya zo ya ba kare ruwa a wani kwano ya sha, sai ya je ya wanke wannan kwanon da ya ba karen ruwa, ya wanke har su bakwai bai sa ƙasa ba. Yana auna, yana haskawa, yana ganin ƙwayoyin cututtuka manya-manya a ciki, har sai da ya sa ƙasa ya wanke, sai ya ga kuma da ya haska sai ya ga babu komai, duk wannan cututtukan sun gushe gaba ɗaya, babu su. Daga nan kuma ya zamto dalilin shigarsa musulunci. Wannan bahasi da ya bincike, research da ake na ilimi, duk ana research a gano abubuwa. A shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa akwai ilimin muka a ciki, akwai abubuwan da da ba a gano su ba sai yanzu ake sake gano su ma. Alola ɗin nan duk ba an zo ana ta bincike ba, an ce corona ta zo, sai ku ringa wanke hannayenku da waye da sauransu. Da duk ba ku gano wannan ba. A cikin musulunci dama an kawo wannan cewa idan mutum ya tashi da safe, manzo Allah yake cewa in ka tashi daga safe da safe daga baccinka, ka wanke hannunka so uku, ka shaƙa ruwa a hancinka ka faci, fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, domin ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. Wacce ruwaya kuma aka ce fa inna shaytana yabitu fi khayshumi, shaytan yana kwana a cikin kafa hancinsa ne. To idan ya faci, ya shaƙa ruwa ya faci, to sai ya face shi, duk wata cuta da sharri da waye duk ya fita. To wannan yana daga cikin abin da yake sa mutum ya samu nishaɗi, ko da ma ba wai sallah zai ba, in ya wanke hannunsa ya shaƙa ruwa ya face, za ga ka dawo cikin nishaɗi da ƙarfi da lafiya. Duk wannan mu ciki ne na ilimi da kuma abu magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take zuwa tana ta bayyana, ana ta gano abubuwa, ana ta gano abubuwa. To wannan shine abin da malam yake magana akan a nan. Ma kana ahadun yazun suna bakaya ad-dukhan la tazalu tatakawwanu min an-nujumi ila yawmina haza.
Wallahu yaqul thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata atina ta'iin. Mala yake cewa yana daga cikin abin da da ba a zaton cewa sama fa da tauraranta da taurari da sauran abin da yake duk hayaki ba ne, har sai da aka samu a ajhisatul bahsul ilmi, kayayyakin bincike na ilimi, aka zo aka yi bincike, aka masu bincike su gano cewa har yanzu wannan dukan din hayakin da Allah ya faɗa yana nan yana kasancewa a cikin taurari har zuwa ranar mu ta yau, zuwa rayuwar mu ta yau. Tunda dama Allah ya ce sun bastawa ila sama'i, Allah ya daidaita zuwa sama, wa hiya dukhanun, kuma saman hayaki ce. Wa qala laha, ya ce wa qala, ma'ana fa qala laha, ya ce da ita wannan ƙasa, walil ardi, saman kai da ƙasa din, aka gaya wa sama da ƙasa, aka ce itiya, ku zo, ɗau'an aw karhan, ku ta hanyar biyayya ku zo ku yi wa Allah biyayya, ko kuma ta hanyar ƙi, dole ne tunda halittun Allah ne. Qalata atina ba'iin, suka ce za mu zo cikin biyayya Allah, mun sallama gaba ɗaya. Duk wannan bincike ya tabbatar da wannan. Wa kashafa al-bahisuna akhiran anna al-qamara kana mushta'ilan thumma dafa'a wa muhi dawuhu wa anna an-nura alladhi yakhruju minhu fil layli laysa lanki'asan min siraji akhar wa huwa ma'ana huwa shams. Sannan masu bincike sun gano cewa wata ya kasance wannan hasken nasa a kunne yake koyaushe, daga baya aka dishe, aka ɗan rage wannan hasken nasa, aka rayar da abin da yake haskensa, kuma hasken da yake fita da daddare ba wai canjin abin da yake na hasken wannan ranar ba ne, ko kowanne haskensa yana fitowa, tunda an ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana tafiya zuwa ga abin da yake matabbatarta. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim, shi wata an kaddara shi ya zama to manazil manazil, ma'ana step step, mataki mataki, har sai ya kuma. To haka yake fitowa, ya fito ƙaramin jinjirin wata ya zo har ya girma. Haka ita rana ita take tafiya, ba wai duniya ita take juya ba, kuma yadda masu bincike suke wannan. To kaga rana ita take tafiya zuwa, tunda hadisi ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowace rana idan aka wayi gari rana za ta fito, to sai ta tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala masa sujjada, to sai a karɓi wannan sujjada ta. Idan ta fito ta gabas sai ta faɗi ta yamma ta koma a karɓa. To a lokacin da ƙarshen duniya ya zo, ranar alƙiyama tashi alƙiyama, sai ta fito ta yamma ta mafaɗar ta kenan. To sai a ce ta koma ta inda ta fito ta yi sujjada, a ce ba a karɓi wannan ba. To tana fitowa ta yamma shine alƙiyama ta tsaya, ranar alƙiyama ta zo. Lokacin da ya zamto manzo Allah ya ce man taba qabla an tadli ash-shamsu taba Allahu alai, duk wanda ya mutu tun kafin rana ta bullo ta mafaɗarta za a karɓi tubansa. Ka tuba tun kan lokacin da rana za ta fito ta mafaɗarta. Tana fitowa an rufe tuba, ko ka tuba za a karɓa ba, tuba ya kare. Mataki na biyu aka ce ana karɓar tuban bawa matuƙar malami gargir bai kai gargara ba, yana za a zara ransa, ya tabbatar da cewa mutuwa zai saura kaɗan a zara ransa, ya yanke ƙauna ya ce zai tuba, tuba za a karɓi tubansa. Ana tuba ne lokacin da ake da lafiya da dama tuba. Fir'auna lokacin da ya zo ya tabbatar da cewa yana cikin ruwa, halaka zai yi, ruwa ya shaƙe shi, sai ya ce ya imani da irin abin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin. Ya ce ai ni ma ana cikin musulmi, Allah na tuba, Allah na musulunta. Aka ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu zaka tuba, ka yi sako ba abin da baka yi ba, ka kasance cikin mabarnata, to ba za a karɓi tubanka ba. Amma fa yawma najjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Aka ce a yau za mu tsiratar da jikinka, wannan jikin naka ba zai narke ba, yana nan da ya zamto aya ga wanda za su zo a bayanka. Duk wanda zai ɗauki irin salon mulki na Fir'auna da kuma salon abin da yanayin da Fir'auna ya bi, to an yi abin da yake ga Fir'auna ga Kamana, mana ga da Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna Haman, Qaruna Hamana Fir'aun, lokacin Annabi Musa duk sun wuce, an yi su an gama da su. Duk wanda zai abu wani abu ba zai kai su ba, sai dai ya kwatanta abin da suka yi, kuma Allah ya zo ya gama da su. Fa kullan akhazna bi zambi, Allah ya ce kowanne daga cikin su mun kama shi da zunubinsa. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba, ko wanda aka turo musu iska ta yi kace-kace da su, ta yayyaga su. Wa min man da aka ce fa min man arsalna alaihi hasiba wa min aka satu sayha, Akwai wanda tsawa ce ta sauka ta halakar da su. Wa minhum man kasafna bil ard, kamar shi Qarun kenan. Daga ciki akwai wanda aka ma'ana aka tsaga ƙasa suka fada gaba ɗaya, shi da dukiyarsa da komai nasa. Fa khasafna bihi wa bidari al-ard, kamar yadda Allah ya faɗa. Muka kifsar da shi, ma'ana muka shigar da shi cikin ƙasa da shi da dukiyarsa gaba ɗaya, tun da dama ya fito yana fakara da ala qaumi fi zinati, ya fito cikin mutanensa a cikin adansa da ƙawarsa. Qala allazina yuriduna, ma'ana yuriduna alhayata ad-dunya, ya laita lana misla Qarun innahu lazu hazun azim. Waɗanda suke son rayuwar duniya suka ce, ya kai can mu, ina ma a ba mu abin da yake na Ƙaruna, shi yana da girman rabo, yana da rabo mai girma. Wa qala allazina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salih. Ma abota ilmi suka kai can ku, sa ladan Allah da abin da yake sakamako a wajen Allah shi yafi alkhairi liman amana, ga wanda ya imani. Amma to da ƙarshe sai aka ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka ruftar da shi da gidansa da dukiyarsa da komai, suka rufta cikin wannan ƙasa da dukiyar tasa gaba ɗaya, aka gama da shi. To shine man kasafna bil ard wa min man aghraqana, shine Fir'auna. Daga ciki akwai wanda aka dilmiyar da shi a cikin ruwa dalilin sabansa da mutanensa gaba ɗaya. To shine lokacin falan ma tara al jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Lokacin da Annabi Musa da mutanensa suka fito, bayan sun taho suna gujewa Fir'auna, ga ruwa a gaba, ga Fir'auna da rundunarsa a bayansu, sai suka ce lallai inna lamudrakun. Suka ce wallahi Fir'auna zai riske mu, zai cutar da mu da gaba ɗaya zai halakar da mu. Yace kalla, ba haka ba ne, inna ma iya rabbi sayahdi. Annabi Musa ya ce wallahi Allah yana tare da mu kuma zai shirya da mu, zai ba mu mafita. Daga ƙarshe aka umarci Annabi Musa aka ce fanfalaka fakana fi ma'ana fakana kullu firqin ka daudil azim. Aka ce masa ya daki wannan kogi da wannan sandar tasa, sai ya zamto ka daudil azim, ya kuma kaman dutse wanda yake mai girma, ya daskare inda ya daki wannan ruwan da sandarsa, suka wuce. Bayan sun gama wucewa gaba ɗaya, Fir'auna ya to da rundunarsa, su kuma sun gama shiga gaba ɗaya. To sai ruwa ya zo ya haɗe kuma. To daga nan shine aka dilmiyar da su, aka gama da su. To duk wannan labaruka ne wanda Qur'ani ya gaya mana da hadisai, kuma sun zo sun tabbata a hakikance, kuma yake nuna cewa gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam akan abin da yake ba da labari. Shi yasa Allah ya ce fa mahauna ayatan laili waja'alna ayatan nahari mubsira. Ma'ana ayatan, malaman tafsiri suka ce ayatul laili shine alqamar, aya ta dare, alama ta dare shine wata, zuwan wata. Wa ayatul nahar kuma shine ash-shams. To sai aka ce fa mahauna ayatan laili, muka goge abin da yake aya da take zuwa da daddare, aya Allah shine wannan wata din. Waja'alna ayatan nahari mubsira, sai muka sanya ayar dare, ma'ana ayar yini ke, ya zamto ana ganin ta gashi na ita ce rana. Idan wata ya zo sai ya tafi, sai rana ta zo. Idan wata ya zo sai ya tafi. To haka ake, fa mahauna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsira. To wannan yana da cikin abin da aka ba da labari, kuma yana ƙara tabbatar mana da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya a cikin duk abin da ya ba da labari, kuma ya riga ya isar da sako na musulunci ga dukkanin al'umma musulmai. Sai dai idan ya zamto mutum ya kauce daga wannan, ko kuma bai karanta abin da yake saƙon manzo Allah ba, ko kuma ba a karantar da shi, ko ya karanta ya kauce. Abin da yake kan mutane shine su yi riko da abin da yake sako na musulunci tun daga Qur'ani da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin wannan shiriya take da kuma samun rabauta duniya da lahira. Wa in tudi'uhu tahtadu, kamar da Allah yake cewa idan kuka yi masa biyayya kun shiriya, za ku samu shiriya. Shiriya tana hannun abin da manzo, ma'ana tana cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na daga abin da yake addini wanda ya aikata a aikace, ko abin da ya ba da labari zai zo, ko kuma abin da ya ba da labari cewa an ba mu labari. Daga cikin muminai allazina yu'minuna bil ghaibi, suna yin imani da gaibi. Me al ghaib? Abubuwa da yawa suna shiga kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Suna yin imani da gaibi muminai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaibi ne a wajen ba mu taɓa ganin sa ba, kuma muka yi imani da shi, muka yadda da shi, muke bin sa. Wannan gaibi ne, mun yi imani da gaibi. Haka Qur'ani, abin da ya zo na saƙon da yake lahira, aljanna gaibi ce, wuta gaibi ce, baka taɓa ganin ta ba.
Kai mumini, amma kai imani da ita. Mafi girman gaibi Allahu kenan, Allah subhanahu wataala. Allah gaibi ne, ba a ganin sa, kuma aka yi imani da shi saboda allazina yu'minuna bil gaibi, kamar yadda Allah ya faɗa. Sun yi imani da gaibi, boyayyen al'amari wanda ya buyan musu, ba su gan shi ba. Maza Allah zai yi alfahari da al'ummarsa wanda suka yi imani da Allah, suka yi koyi da sunnarsa, suka bi shi, suka yi masa biyayya, suka kwatanta abin da yake addini ƙarƙashin karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya koyar. To wannan shine da manzo Allah ya ce ku yi aure, ku hayayyafa, ya alfahari da ku. Idan kuka zamto kun yi auren, kun haifi yaran, kuma kun dora su akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan tafarkin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to irin ku manzon Allah zai alfahari da ku. Ba irin 'ya'yan da za a haifa ba kuma a sake su, ba a kula da su, ba a ba su tarbiyya, ba a ba su ilimi, suna yawo ne kawai. To ya zai maza Allah ya alfahari da irin waɗannan? To kaga dole mu shiga taitaye mu. Sannan kuma duk abin da za mu yara a kula da su, a ba su tarbiyya. Kuma duk inda za a danka tarbiyyar su, ko makaranta ce kamar yadda ake yawan faɗa, ko ta boko ko ta addini, ya zamto an yarda da tarbiyyar su wanda suke karantar da 'ya'yanka, domin suna tasirantuwa da abin da yake malamin su 80% ko 70, saboda za su je kullum har koyi za a ga shakal ɗin abin da yake na malami. Yaro yana koyi tafiyarsa ko maganarsa ko wani abin da yake motsinsa, saboda yana tare da shi yau da kullum, kuma ya aminta da shi. Duk abin da ya gaya masa zai ce malaminsa ne ya gaya masa. To dole ne iyaye su san inda za su kai 'ya'yansu makaranta, tun daga makarantar boko ɗin. Wace irin makaranta ce makarantar da kai 'ya'yanka ta boko? Ta saba al'adarka da addininka ka kai 'ya'yanka, kake biya da kuɗinka, ka ɓata tarbiyyar 'ya'yanka, ko kuma a'a, wanda abin da yake cikin makarantar bai saba tarbiyyarka da addininka ba? Duk da boko ake karanta, to amma ana kiyaye addininka da al'adarka ta Hausawa, ba a sabawa abin da yake addini da al'ada a ciki. To sai a kiyaye wannan. Sannan makarantar addini ita ma sai ya zamto an kai irin wacce aka tabbatar da tarbiyyar wannan din da kuma aƙida da take cikin wannan makarantar da aƙida da ake ɗora ɗanka a kanta.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma, ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Aƙida ce wacce take ta bin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce bai saba koyarwar manzo Allah ba, ko kuma a'a, yayi hannun riga da abin da manzo Allah ya zo da shi. To sai a canja, a yi bincike, a tabbatar abin da yake ciki, domin irin wannan shine sai ga an waye gari yaro ya dosanu da wata aƙida, ya waye gari da wata aƙida wacce take mummuna, ta yi tasiri a kansa. Dalilin malamin sai ya dora shi akan wannan, sai ga ya fito ana ta fama da shi, saboda ya yi nisa ba zai dawo ba. An riga ya tafi, bayan da za a yi da shi. Tun yana yaro aka dasa masa wannan abu, aka dasa masa wannan aƙida ɗin. Kuma da ya girma ta riga ta yi tasiri, wannan aƙida ta dasu, to cire ta kuma zai yi wahala. Misali na ƙarshe da zan bayar shine kamar yadda aka ba da labari cewa akwai makaranta ta Kiristoci da suke karantar da mutane haka, akwai musulmai, akwai kafirai, duk ana kai su makaranta ta boko ce. To saboda haka da aka so munana addinin musulunci a wajen, sai aka zo da yara aka rarraba musu alewa. To sai aka babba su, bayan an babba su sun shanye, to aka zo aka sake ba su. To da aka ba su sai aka ce su rufe idanuwansu. To da suka rufe idanuwansu sai aka kwakwace can, kuma da aka ce a Jesus aka ce musu, to sai aka ba su wannan alewa, sai suka kakkarɓa.
Da suka shanye, aka sake ba su, aka ce Allah, sai aka ƙwace wannan alewar. Abinda suke karanta musu shine cewa Jesus da suka kira Jesus ya ba su alewa, da aka ƙwace kuma Allah ne ya ƙwace. Sai yara suka kuka da sauransu. Aka nuna musu cewa shi wancan shine yake ƙwace, wancan kuma shi yake bayarwa. Kaga aikace suke aikata musu, suke nuna musu wannan cewa su kyamaci addinin su na musulunci, addinin su na musulunci zalunci ne da sauransu. To kaga da mutum bai kai ɗansa zuwa wannan ba, ai ba zai samu wannan ɗin ba, ɗansa ba zai tasirantu da wannan ba. To sai ya zama to ana kiyaye boko in za a yi shi, a kiyaye addini a ciki. Ilimi ne, alkhairi ne, wayewa ce a cikinsa. Duk ilimi ne wanda in mutum ya yi shi saboda Allah kuma ya kiyaye addininsa dalilin boko ɗin, sai ya shiga aljanna. Saboda ilimin boko da ya yi da kuma ya tafiyar da shi wajen taimakon addininsa da al'ummarsa, sai ya shiga aljanna. Wani sai ya karanta addini ma ya shiga wuta karatun addinin. To kana ganin niyya ce kawai take bambanta da kuma abin da aka yi saboda Allah nan a cikin duk wani ilimi, kowanne ne, ko na boko ko na addini, zai iya kai mutum aljanna dalilinsa. Abu na ƙarshe dai shine kawai a tsarkake niyya, a yi saboda Allah, kuma a tsaftace, a dinga auna abubuwa. Abin da za ka auna ya dace da addininka da al'adarka, to sai ka tafiyar da shi, ka aikata shi. Idan kuma ya saba musu wannan, sai ka rabu da shi, ko da zamani ya zo da shi, al'umma kuma sun raja a kansa. Ba maganar a ce majoritin mutane ko zamani an tafi akan wannan, ba a maganar zamani ko a ce an zo da mutane sun raja akan abu, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Abubuwa da mutane suke yawan faɗa a abubuwa social media da sauransu, za ga saƙo ne, kauce hanya ne, maganganun da ake faɗa wasu ba tauhidi a ciki, saboda mai rashin ilimin tauhidi da ƙarancin tauhidi. To sai ga mutum ya faɗi wata kalma wata kafirci ce asalinta a cikin kalmar da ya faɗa, saboda bai karanta ba, kuma bai je ya karanta ba, bai je inda ake karanta ba. Yana da kyau, tauhidi yana da muhimmanci, ya zama to shine farkon ilimi da ake koyo, ake karantar da yara. Ya zama to a makarantu a ilimin tauhidi shine farko, su san Allah ma kafin ma su bauta masa, su san menene saɓon Allah da kuma abin da yake shirka da sauransu. Duk a cikin tauhidi ake karanta da wannan. Wani ma yana aikata shirkan ma bai sani ba, saboda bai karanta ba, ba a karantar da shi ba. Sai wani ya zo ya rantsuwa da wani Allah, yana ganin burgewa ce, ya rantse da annabi misali, ko ya rantse da sama, ko ya rantse da ƙasa. Duk wannan kuskure ne. Ba a rantsuwa da wani sai Allah. Man kana halifan falyahli billah alyasmut. Ko kuma ya zo ya nemi taimakon wani Allah maimakon taimakon Allah, an zai zauna bismillah ko in yanci tabe subhanallah da sauransu. To duk wannan ilimi shi zai fitar da mutane daga cikin waɗannan abubuwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muke kuskure, Allah ka yafe mana, ka shirye mu, ka gyara halayenmu. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu. Mamatanmu daga cikin dukkanin al'umma musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Wancan rayuwa ba dan rayuwa da musiba da talauci da fitintunan zamani, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.